لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan magana ta tabbata. Idan yan uwa ba a manta ba, wannan shine darasi na 49 cikin jerin darussa da ke zuwa a cikin wannan wata na Ramadan. Muna nan aya ta 25 a cikin Suratul Baqara, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa bashirin ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Da wannan aya mun ji fassara daga babban malami Imamu Shankete, da kuma yadda ya kawo ayoyi da suke ƙara bayani akan irin aljanna da alkhairi da daɗin aljanna da lagwada da za a samu a aljanna wanda Allah ya yi tattali, amma fa ga masu jin tsoronsa. Babban malamin musulunci wato Imamul Kasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'awil ya ce wannan aya da Allah ta'ala ya ce wa bashirin lazina amanu wa amilu salihati, bi ma'ana albisharatu al-ikhbaru bima yuzhiru surural mukhbari bihi. Abinda ake ce bushara wato shine a ba da labarin abin da zai bayyana farin ciki da jin daɗin wanda aka ba shi labari. Wato idan aka ce bushara, wani mutum ya zo ya kawo maka wani labari wanda kai da aka ba labarin za ka yi farin ciki, wannan ana kiransa bushara a asalin kalma ta Larabci, albishara ko albushara. Wanda wannan kalma ta bushara, wato idan aka zo yau aka ce wane e matarka ta haihu, ta haifi ɗa namiji ko ɗiya mace ko ‘ya'ya biyu ko kaga ai abin farin ciki ne. Wannan bushara ce. A lokacin iyayenmu can har ma wani yakan ɗauki wani abu ya ma kyauta kai da ka zo masa da bushara. Idan aka ce wane e ina maka bushara, wane ya baka kujerar tafiya aikin hajji, kaga wannan ai bushara ce, za ka yi farin ciki. Wane ina ma bushara. To in aka ce bushara, a baka labari, shi Imamul Qasim yadda ya fasara, a ba da labarin da zai faranta ma wanda aka ba labarin rai. Sai dai kalmar bushara tana zuwa a Alkur'ani a wajen daɗi da wajen rashin jin daɗi. Misali, Allah ta'ala kan ce fabashirhum bi azabin alim, fabashirhum bi azabin alim. Wato Allah ta'ala kan ce a yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Idan aka ce wani ana maka bishara da azaba, kaga wannan ai mutum ba zai ji daɗin irin wannan bishara ba, kuma ba abu ba ne na jin daɗi. To wannan faminal aksi fil kalam, yana daga cikin akasi alladhi yuqsadu bihi al-istihza, wato al-istihza. Manufar wannan shine kamar ka ce izgili, ana musu izgili ne, ba mutane ba ne su waɗanda suke wa Allah tawaye. Maimakon Allah ya ce ai musu bishara da aljanna, a gargaɗe su ko a ba su labarin wuta da ke jiran, sai Allah ce ku yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Sai aka kawo kalmar bushara kuma aka biye shi da azaba. To Allah ta'ala ce wa bashirin lazina amanu. To amma nan ana magana ne na wajen alkhairi din, wato ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Mastaqama min al'amali as-salihat, na ƙwarai, aikin ƙwarai shine mastaqama min al'amal, abin da aka yi na ayyuka shi ake ce ma as-salihat. Ai saluha at-tarattuba ath-thawab, wato saluha litarattubi thawabi alaihi, aikin da yayi kyau wanda ya cancanci lada shi ake kira aikin ƙwarai. Duk abin da kai wanda ya kyautatu ya cancanta a baka lada, ana cewa kayi al'amalu salih, kayi aikin ƙwarai. Wa qad ajma'a salafu ala anna al-imana qawlun wa amalun yazidu wa yanqusu. Kamar yadda ya gabata a karatutukan baya, Magabata tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu, an riga an yi ittifaki cikin malamai cewa imani abu biyu ne ke haɗa shi. Farko dai, bayan ka yadda a zuciya, to dole sai ka faɗa a baki, sannan sai ka yi aiki a ƙasa. Idan mutum yana da'awar imani amma baya sallah, to kaga imaninsa akwai matsala. Idan mutum yana sallah amma bai taɓa cewa shi musulmi ba ne, sai dai a ga lokaci ya zo shiga ya sallah, babu wani abin da ya tabbata shi musulmi ne, kaga nan ma akwai matsala. Imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Summa idza utlika, idan aka sake shi kai tsaye aka ce imani, dakhalat fihi al'amalu, ayyuka ma sun shiga ciki. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce al'imanu bid'un wa saba'una shu'uba, imani yanki 70 da wani abu ne. Annabi ya ce imani yanki yanki ne har 70 da wani abu. A alaha, mafi kolin imani shine qaulu la ilaha illallah, wato faɗin la ilaha illallah. Kaga nan ƙaulu ya shigo, imani magana ya shigo. Sai ya ce wa adnaha, mafi ƙasan imani, imatatul adha an tariqi, mutum ya sa hannunsa ko wani abu na na'ura ya kauda cuta daga kan hanyar mutane. Idan kaga wani abu jijiya za a yi tuntuɓe da ita akan hanya, ka sare ta. Idan kaga wata ƙaya akan hanya, ka ɗauke. In kaga wata kwalba akan hanya, ka ɗauke. Duk wannan kaga ai aiki ne kai da jikinka. To wannan ya nuna maka cewa imani yana shiga cikin magana kamar ka faɗi la ilaha illallah, kuma yana shiga cikin aiki kamar ka ɗauke wani abu da zai cutar da mutane ko ka kawo wani abu da zai musu amfani. To imani yana shiga cikin wannan. Wal haya'u, ita ko kunya, shu'batun minal iman, wani yanki ne na musamman a cikin imani, a ce mutum yana jin kunya. Akwai mutumin da idansa ba kunya, firgigit za ka gan shi feƙeƙe yana kallon mutane. To rashin kunya ba alkhairi ba ne. Idan mutum ba ya da kunya, zai iya yin abubuwa komi, bai jin kunya kowa, to alama ce imaninsa yana da rauni. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, hadisi na 466, yana cikin Asilsilatu Sahiha, hadisi na 1769. Har yanzu babban malamin tafsiri Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa Tafsirul Qur'an Al-Azim yake cewa wa bashirin ladhina amanu wa amilus salihati da aka ce kayi bushara ga masu imani da wanda suka yi aikin ƙwarai, anna lahum jannatin, suna da aljanna, tajri min tahti al-anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashin wannan aljanna. Fa wasafaha bi annaha tajri min tahti al-anhar, sai Allah ya siffanta aljanna cewa ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Kama wasafan nara, kamar yadda Allah ya siffanta wuta, bi anna waqudaha an-nas wal hijara, makamashin wuta duwatsu ne da mutane ne da duwatsu. Aljanna ƙoramu ne ke gudana a ƙarƙashinta, jin daɗi ne Allah ya tanada wanda baya iya misaltuwa. Ita kuma wuta, to waɗanda za a sa su zama mata makamashi, ta ƙara kamawa ta ruru, ana zuba mutane tana ƙara ruruwa, ana zuba duwatsu tana ƙara ruruwa. Allah ta'ala ya tsare mu da wuta. To wannan aljanna da ya ce tajri min tahti al-anhar, ai min tahti ashjariha wa uruqiha, wato wa gurafiha, a ƙarƙashin bishiyoyin aljanna da ɗakunan aljanna, domin aljanna ɗaki ɗaki ne. Ɗakunan aljanna, kana zaune a ɗaki, ruwa na tafiya a ƙarƙashinka, ruwa na wucewa ƙarƙashinka, ko nono yana wucewa, ko ƙoramar zuma tana wucewa da sauransu. Mutum na ɗakinsa a zaune. An samu hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, bainama ana asiru fil janna idza ana binaharin. Annabi ya ce wata rana ina tafiya a cikin aljanna, sai gashi na zo wata ƙorama. Idan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari gashi cikin aljanna, ya nuna aljanna Allah ya riga ya halice ta, Allah ya riga ya samar da ita, ba kamar 'yan bidi'a da ke cewa sai a lahira Allah ta'ala zai yi hisabi, a lokacin zai ainihin halitto aljanna ya sa mutane a ciki. Wannan ba gaskiya ba ne, domin gashi annabi ya ce wata rana ina tafiya cikin aljanna, sai gani ga wata irin ƙorama, hafatahu kibabu durri, wato geffansa an mai kwalliya da lu'ulu'u, an mai kwalliya da al-lu'ulu'u al-mujawwaf, wanda yake da ainihin ciki hakan nan, haka aka yi mai kwalliya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labarin gashi cikin aljanna, rafi ne a aljanna, amma gefen rafin an mai kwalliya da lu'ulu'u, yana haske yana walƙiya.
Qultu ma hadha ya Jibrilu? Sai manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu, menene wannan? Wani irin rafi ne haka? Qala, sai mala'ika Jibril ya ce, hadha alkautharu allazi ataka rabbuka. Wannan shine alkautsara wanda Ubangijinka ya baka, wanda Allah ya ce inna a'tainakal kautsar, lalle haƙiƙa mun ma kyauta, kyauta mai girma, mun baka ruwan alkautsara. To ka gode wa Allah, fa salli li rabbika wanhar, ka gode wa Allah, ka yi sallah domin godiyar Ubangijinka, kuma ka yi suka, bi ma'ana ka soke raƙumi ko ka yanka dabba, ka dai gode wa Ubangijinka da ya baka ruwan alkautsara. A cikin annabawa gaba ɗaya, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya keɓe da ruwan alkausara. To Allah ya ce inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. To wannan shine ruwan alkautsar wanda Ubangijinka ya baka. Manzon Allah ya ce fa idza tinahu aw tibuhu, sai gashi kanshin wannan rafi, taɓonsa ko ƙanshin da ke fitowa daga rafi, miskun azfar, wani irin ƙanshin almiski ne wanda yake fesuwa. Yadda wato rafi ne annabi ya gani a aljanna, amma ba abin da ke fitowa daga rafin sai kamshi, wanda galiban yanzu ka je kusa da rafi saboda kwaɗi da kifaye ƙarni za ka je na yi. Kana zaune gefen rafi za ka riƙa jin ƙarni na kifaye, ƙarni na abin nan kwaɗi da sauransu. Amma wannan rafi da annabi ya zo a cikin aljanna, to ya samu wannan rafi yana buga ƙanshi ne, rafin yana ƙanshi ne, ba abin da yake fitowa daga wannan rafi sai ƙanshi. Yana daga cikin daɗin aljanna. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6581, yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6474, yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 2857, hadisin yana cikin Asilsila as-Sahiha, hadisi na 2513, yana nan cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3360. Har yanzu an samu wani hadisi dangane da bayanin aljanna, hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa anharul jannati tufajjaru min tahti tilali ko min tahti tilal, ƙoramin aljanna, ruwan aljanna yana bulbulowa ne daga ƙarƙashin duwatsu, au min tahti jibalil miski, daga ƙarƙashin wasu duwatsu na almiski. Wato duwatsu ne Allah ya yi su na almiski. Allah ta'ala ya san abin da ya shirya. Wannan almiski ne, daga cikinsa ne ruwan aljanna yake fitowa da ƙanshinsa, kuma ba sha za ka ji ɗaci ba kamar turare mai ɗaci a nan duniya. A'a, kana shan ruwa kana jin ƙanshin almiski, kuma kana jin zaƙin ruwan, kana jin daɗinsa. Kai, wani aiki sai Allah. Allah ta'ala yana ƙaunar mu, Allah yana son mu, Allah yana so mu tsira, Allah ya mana tanadin alkhairi. Wannan hadisi Ibnu Abi Hatim ya fitar da shi, wato a juzi'i na 1 shafi na 65, Abu Nu'aym a cikin Sifatul Janna hadisi na 313, sai kuma hadisin ya zo cikin Sahihu Ibn Hibbana hadisi na 7408. Ahmad Shakir ya fitar da wannan hadisi cikin Umdatut Tafsir juzi'i na 1 shafi na 95. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwan da aka haska mana za a samu cikin aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala faɗarsa da ya ce kullama ruziqu minha min thamaratin, a duk lokacin da aka ba 'yan aljanna wani 'ya'yan itace, aka ba su wani abinci mai daɗi, 'ya'yan itace mai daɗi, qalu, sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, shine dai irin wanda aka ba mu can duniya. Wato wanda Abdullahi dan Mas'udu da wasu mutane daga cikin sahabbai suka ci, ai min qablu fi duniya, irin wanda aka ba mu ne a duniya, irin wannan kankana ita ce muke sha a duniya, irin wannan lemo ko wannan abarba irin ta ce ake ba mu a duniya. Wato kenan suna siffanta kayan marmari na aljanna da kayan marmarin duniya. Wato ai mithlu ma kana bil amsi, Ikrima ya ce irin abin da aka ba mu ne jiya. Wato suna cikin aljanna, abin da suka ci yau daban, na gobe daban. Idan aka kawo na gobe sai su ce a'a, wannan irin na jiya ne. Allah ta'ala ya ce walahum fiha min kulli samarati, suna da duk irin 'ya'yan itacen da suka nemi a ba su, wa magfiratun min rabbihim, da kuma gafara daga ubangijinsu. Suratu Muhammad aya ta 15. Ga gafara, ga samun 'ya'yan itace irin wanda suke so, Duk abin da suka nema za a ba su na 'ya'yan itace domin jin daɗi. A wata aya ko a ci gaban ayar, Allah ta'ala ya ce wa utubihi mutashabihan, sannan za a zo musu da 'ya'yan itace masu kama da juna, waɗanda suke kama da juna, kamar yadda Abu Aliya ya fassara ya ce 'ya'yan itacen aljanna yushbihu ba'duhu ba'dan, sashi yayi kama da sashi, sashi yana wato yana kama da shashi. Irin kayan aljanna da wancan da wancan sun so su yi kama, wa yakhtalifu fi ta'am, amma wajen ɗanɗano sun saba. Za ka ga wannan kamar kankana ce, wannan ma kankana. In ka ci wannan, daɗin da Allah ya sa daban, in ka ci wannan, daɗin da Allah ya sa daban. Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wa utubihi mutashabiha da aka ce, ya'ani fil launi wal mar'a, a launi iri ɗaya ne, lemu lemu ne, sannan kuma abarba abarba ce, kankana kankana ce. Walaysa yushbihu fi ta'am, amma wajen ɗanɗano babu kamanceceniya da kayan marmarin duniya da kayan marmari irin na aljanna, to babu kamanceceniya a wajen ɗanɗano nan babu. An samu hadisi daga ɗan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa fil jannati shay'un mimma fid dunya illa al asma, babu wani abu a aljanna wanda akwai shi a nan duniya face sun haɗa suna ne kawai. Abarbar duniya da abarba aljanna iyakacinsu suna suka haɗa, amma ɗanɗano ba ɗaya ba ne. Haka manzan Allah ya ce mangwaron duniya da mangwaron aljanna, za a ce maka wannan mangwaro ne na duniya, wannan mangwaro ne na aljanna. Me ya haɗa su? Suna, amma ba ɗanɗano ba kuma ba kyau ba. Kankana ta duniya ba ka iya haɗa ta da kankana aljanna, ba su da mahaɗa sai a suna. Laisa fil jannati shay'un mimma fid duniya, babu wani abun aljanna wanda akwai shi a nan duniya, babu, illa asma, sai dai suna. Abubuwan da Allah ya tanada a aljanna daban ne, ba su a nan duniya kwata-kwata, kuma ba za a taɓa samun su ba sai an je aljanna. Allah ka sa muna da rabo, Allah ka sa muna cikin wanda za mu samu. Hadisin yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 3769. Alhaitumi Almakki ya fitar da wannan cikin Azzawajir, juzi'i na 2, shafi na 264. Har yanzu hadisin ya zo cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5410, wanda hadisi ne ingantacce ta hanyoyin duk da ya zo. Alhamdulillah, hadisi ne ingantacce, yana kwadaitar da mu alkhairai da za a samu cikin aljanna. Babban malamin musulunci Imamul Qurtubi, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo fassara wannan aya, ko bashirin lazina amanu wa amilu salihati, wato kai bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, sai ce raddun alaman ƙala, wannan ana raddi ne akan wanda ya ce annal imana bi mujarradihi ya kata da'a, cewa duk wanda ya imani kawai na Allah ne. In dai mutum ya ce la ilaha illallahu, to na Allah ne, zai shiga aljanna, kamar yadda wasu 'yan biɗa ke faɗi. Dan mutum ya ce la ilaha illallahu bai nuna zai shiga aljanna ba, sai ya tsare ayyukan la ilaha illallahu, sallah, azumi, hajji, zakka da sauransu. Li'annahu law kana zalika ma wato ma a adaha, idan da haka ne duk wanda ya yi imani kawai zai shiga aljanna, ko duk wanda ya imani zai samu tsira, to ai da Allah bai ce wa bashirin lazina amanu ba wa amilu salihati, da bai ce wa amilu salihati ba, sai ya ce wa bashirin lazina amanu anna lahum jannatin. To amma tunda Allah ya ce wa bashirin lazina amanu kuma ya ce wa amilu salihati, kenan fal jannatu tunalu bil imani wal amalu salih. Ana samun aljanna ne da imani da aikin ƙwarai. Duk wanda yake so ya samu aljanna, dole sai ya sarka abubuwan nan guda biyu, sai ya sama wa kansa imani ingantacce, sai ya sama wa kansa aikin ƙwarai wanda yake mai inganci. Idan aka rasa ɗaya daga ciki, aka rasa imani ko aka rasa aikin ƙwarai, to za a samu matsala. Kamar yadda babban malami Imamu Shankete, Allah ta'ala ya masa rahama, da ya zo fassara wannan aya, walahum fiha azwajun mutahhara, wato suna da a cikin aljanna mata wayanda suke wato masu tsarki, wanda ya ce lam yubayyin huna sifatu tilkal azwaj. Anan Allah bai bayyana mana siffan matan ba, abin da Allah kaɗai ya ce mata masu tsarki, lakinnahu bayyana sifatihinna aljamila fi ayatin ukhar. Allah ya bayyana surorin ainihin a wasu ayoyi daban, kamar daga ciki akwai faɗin Allah wa indahum qasiratu tarfi in, wato suna da wasu irin mataye masu tsananin kyawu waɗanda suke masu tsawo iri ɗaya, komi nasu iri ɗaya ne, ba wadda tafi wani tsayi, Ba wadda tafi wata ƙiba. Allah ya yi su kasiratu daidai da daidai, mata ya daidai da daidai. A nan duniya kuwa ba ka iya haɗa mata daidai da daidai, ka samu gajera, ka samu doguwa, ka samu tsaka-tsakiya, duk dai ga su nan. Amma a aljanna Allah ya daidaita wa mutum matan aljanna komi nasu iri ɗaya. Magana tana cikin suratul Safati aya ta 48. A wata aya Allah yana siffanta matan aljanna ya ce ka annahunna yaqutu wal marjan, kamar yadda ka san yaquti, kamar yadda ka san marjani wajen kyau, haka matan aljanna suke kyawawa, kamar yadda ya faɗi haka cikin suratul Rahman aya ta 58. A wata ayar ta 22 zuwa 23 Allah ta'ala yake cewa hurun ain ka amsalin lu'lu'il maknun. Mai dai wato yadda ka san hurun ain sunan mata ne na aljanna, yadda ka san misalin lu'lu'u wanda ainihin yake mai hasken gaske, to haka matan aljanna suke, wanda suna cewa da ɗaya za ta miƙo yatsanta duniya, hasken yatsan ma sai ya dishe hasken rana, kamar yadda malamai suke cewa. Wa qauluhu, faɗarsa, wa kawa'iba atraba, kuma Allah ta'ala ya sanya su, wato su matan aljanna tsare kun juna ne, babu wadda ta girma wani, babu wadda ta fi wata, suna nan a ainihin tsare kun juna. To Ibnu Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, cikin tafsirinsa yake sha wa lahum fiha azwajun mutahhara da Allah ya ce, to fassara da ya samu daga dan Abbas cewa mutahharatun min al-qadhari wato wal adha, matan aljanna sun tsarkaka daga ƙazanta, sun tsarkaka daga al'adha, wata cuta ko cutatuwa, kamar yadda Imam Mujahid ya fassara wato mutahharatun min al-haidi wal gha'it wal bawli wan nukhami wal buzaqi wal maniyyi wal walad. Matan aljanna, inji Imam Mujahid, ba sa haila, sun tsarkaka daga haila, sun tsarkaka daga bayan gida, ba sa bayan gida bare su wanke. Wal bauli, matan aljanna ba sa wato ba sa fitsari. Wan nukham, matan aljanna ba su da majina, ba su da maniyi, ba su fitar da ainihin 'ya'ya. Ƙala Qatada ya ce min al'adha wal ma'tham, sun kyautatu daga duk wata cutatuwa da duk wani abu da yake na sabo. Wato aljanna sai dai kowane malami, kowane mai siffantawa ya siffanta ma abin da zai iya, amma tattalin da Allah ya yi a aljanna ya wuce a siffanta shi, sai dai a ɓantalo wani yanki daga ciki a gaya ma irin yankin da ka ji kawai. Amma abin da Allah ta'ala ya tanada a aljanna ya wuce duk yadda mutum yake tsammani. Sai Allah ta'ala ya ce wahum fiha khalidun, kuma su za su tabbata a cikin mai aljannan nan. Wannan jin daɗi da za a ba su na mata, 'ya'yan itace, natsuwar rai, samun abin da suke so, hadha huwa tamamu sa'ada. Wannan shine cikon samun jin daɗi. Domin duk jin daɗin da kake ciki, idan ka ji cewa zai tsaya, za a daina jin wannan daɗi, sai ka ji hankalinka ya tashi, domin za a daina jin daɗin. Akwai ranar da jin daɗin zai tsaya. Idan gidan mulki kake, wata rana za a ce ta ka ta ƙare, ka zo kai da kanka ma za ka miƙa mulkin ka bayar a maka rap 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 a ma tafi, kai kuma kana can cikin rai kana bakin ciki. Gwamna ne kai, shugaban ƙasa ne, wata rana za ka ba da wannan jin daɗin ya gushe. Idan kai basarake ne, wata rana za ka bar sarauta, jin daɗin ya gushe. Amma jin daɗin aljanna babu ran da yake gushewa. Shine wato aka ce wannan shine cikon jin daɗi. Fa innahum ma'a hadha na'imi fi maqamin amin fi maqamin aminin min al-mauti. Wato su 'yan aljanna duk da irin wannan ni'ima da suka samu, suna kan wani matsayi na aminci, na jin daɗi, wato ba su ba mutuwa. Wal inqita, wannan abin da suke ciki ba zai yanke ba, mutuwa kuma ba za ta same su ba. Dama mutuwa ke kawo yankewa, ko mutum yana da rai, wannan jin daɗin a wayi gari wata rana wannan jin daɗi ya riga ya gushe, ya riga ya tafi. Tabbas in dai mutum Allah ta'ala ya ba shi hankali, ya san duk wani abu na duniya wata rana zai gushe. Idan yarinta kake takama da ita, idan yarinta kike takama da ita, wata rana za ta gushe, tsufa ya zo, fata ta tauye, ba mai son ki, ba mai sha'awarki, ba mai son ka, ba mai sha'awarka. Idan mulki ne haka, idan iko ne, duk abin da ka sani za a wayi gari wata rana ya ƙare. To don haka aljanna ita ce inda daɗinta baya ƙarewa. Daɗin aljanna ba a samun wata rana. Abinda 'yan uwa ake so mu fahimta, daɗin aljanna wahum fiha khalidun ne, za su dawwama ne, su tabbata a ciki. Babu ran da za a ce kai yau aikinka ya ƙare fito, babu yadda za a ce kai wane yau kaza ya tsaya ka fito, za su tabbata a ciki. Kai amma samu hadisi Daga Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, yu'ta bil mauti ka hay'ati kabshin amlah. Za a zo da mutuwa ranar tashin alkiyama a siffar rago wanda yake da fari da baki, irin ragon da yake gabansa fari ne bayansa baki, ko kuma gabansa baki ne bayansa ne fari, wato rago da yake amlah. Za a zo da mutuwa kamar irin yadda ragon nan yake. Kamar da muka sani, rago yanka shi ake a nan a yi layya da shi, ko a yanka shi a ci namansa. To haka ranar tashin alkiyama za a zo da rago a irin wannan, wato za a zo da mutuwa a irin sigar rago. Don maganar mutuwa magana ce da babu ja, kowa ba makawa sai ya mutu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Ita mutuwan nan mu da muke da rai a yanzu ba mu santa ba, amma ran da za mu mutu za mu santa. Yau ne, a'a gobe ne, a'a sati ne, a'a wata ne, a'a shekara ne, duka dai za a gama, ƙarshe za a haɗu da mai kullu nafsin za'iqatul maut. Haka nan Allah ya faɗi, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Wani wuri ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Wani wuri Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Irin waɗannan ayoyi suna nan cikin Qur'ani da suke tabbatar da mutuwa, kowa sai ya mutu, aina ma takunu yudrikumul mautu. To ranar tashin alkiyama bayan an shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, to daga cikin abin da 'yan wuta suke nema a wannan rana sukan yi kira ne wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, ya kai maliku Ubangijinka ya ɗauki ranmu mu huta mana. Sukan yi kira su mutu su huta. To sai a zo da mutuwa a ranar tashin alkiyama yadda ka san rago da siffar rago. Fayunadi munadin, fayunadi munadin, wani zai yi kira, ya ku jama'a, ya ku 'yan aljanna, ya ahlal jannati, ya ku 'yan aljanna. Fa yashra ibuna wa yanzurun, 'yan aljanna sai su kawo idanunsu, su kura idanu, su sa ido suna kallon wai me ya faru ake kiran mu. Fa ya kulu, sai ya ce hal ta'rifuna hadha, shin kun san wannan, kun san waye wannan? Fa yaquluna, sai su ce na'am, mun sani mana, hadhal maut, wannan ai shine mutuwa. A cikin mu a duniya ba wanda bai dandana shi ba, a cikin mu a duniya ba wanda mutuwa bata bi ta kansa ba, wannan mutuwa kenan ai mun sani mana, ai ba bakuwa bace a wurin mu, domin ita mutuwan muka biyo muka zo aljanna. To daga nan a kira 'yan wuta a ce ya ku 'yan wuta, ko kun san wannan? Sai su ce mun san shi mana, shi ma ya kawo mu wutan nan, domin dalilinsa ne mun mutu ne muka taho wuta. To daga nan kowa fayuzbahu, daga ƙarshe sai a yanka mutuwa, sai ya zama yanzu an kashe mutuwa, babu mutuwa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa sai Allah ya ce ya ahlal jannati khuludun wala maut, ya ku yan aljanna da kuka samu kuka shiga cikinta, ku dawwama a ciki, ba mutuwa, babu da za ku fita. To sannan ya ku yan wuta, ku dawwama a wuta, kuma babu rana da za ku fita. Wanda wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 4730, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 2849. Ibnul Arabi, wato Ibnul Arabi ya fitar da wannan a cikin Al-Awasim min Al-Kawasim hadisi na 235. Hakanan ya zo cikin Sahihu Targhib hadisi na 3774, sannan yana cikin Sahihu Tirmidhi hadisi na 3156, sannan yana cikin Sahihul Jami' Sagir hadisi na 7998. So dangane da wannan hadisi kenan cewa mutuwa za a wayi gari an daina yin ta, dan aljanna yana aljanna, dan wuta yana wuta. Shi yasa Allah ta'ala ce lahum ma yasha'una khaliduna, suna da abin da suke so kuma za su dawwama a cikin aljanna. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, wannan alkawari ne wato a wurin Ubangijinka abin tambaya. Suratul Furqan aya ta 16. Har yanzu dai muna maganganu akan aljanna, to sai kuma lokaci yayi mana halinsa. Insha Allahu ta'ala za mu tsaya a nan. Idan muka dawo a karatu na 40 daidai za mu ji siffofin aljanna. Karatu na 50 daidai, idan muka dawo karatu na 50 daidai za mu ji siffofin aljanna da kuma ainihin abin da Allah ta'ala ya tattala a cikinta, kaɗan daga cikin abin da aka gutsura mana. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.